Yadda za ku haɗa bidiyo na Kur'ani kamar haka.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Ko kuma kamar haka.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine part 11 na video editing ɗinmu da muke koya wa mutane domin su amfana, sannan kuma su amfanar da wasu su mutane suna yawan min tambaya su ce suna son su koyi yadda za su yi editing videos na karatun Kur'ani su dinga posting saboda su dinga samun lada. Saboda haka na ce to bari yau zan yi video a kai yadda za ku yi wannan abun ta hanyar amfani da InShot. Da zaran kana editing irin wannan videos kana sawa a page ɗinka, duk wanda ya kalla za ka samu lada insha Allah a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yau zan nuna muku yadda za ku yi editing irin waɗannan videos da kuka gani a farkon video ɗin. Amma za mu kasa wannan class ɗin kashi biyu ne, za mu kasa wannan video ɗin kashi biyu saboda kada ya yi tsayi da yawa. Zan koya muku yadda za ku haɗa video na farko kawai a wannan video ɗin, sannan a next video ɗinmu da za mu kawo muku shi kuma zan nuna muku yadda za ku haɗa ɗayan video ɗin. Ku buɗe InShot ɗinku domin ku ga yadda za ku haɗa irin wannan video ɗin. Bayan kun shiga cikin InShot application naku, sai ku danna alaman video tunda za mu yi editing video ne. Bayan kun danna, sai ku zaɓa new, sai ku danna kan new. Bayan kun danna kan new, yanzu abu na farko da za mu yi shine mu ɗauko hoton da za mu yi amfani da shi. So yadda za ku ɗauko wannan hoton shine za mu je kan wani application, wani software, wani website mai suna Pixabay. In kana da Pinterest za ka iya amfani da shi, in baka da shi za mu je kan wani website mai suna pixabay.com. A nan ne za mu ɗauko image wanda ba shi da copyright, free image. In kuma kana da wanda kake so ka yi amfani da shi, duka za ka iya. So yanzu mu je kan Google ɗinmu mu ɗauko wannan, mu yi downloading image ɗin da za mu yi amfani da shi, wato hoton da za mu yi amfani da shi. Kowa ya je kan Google ɗin shi sai ya zaɓa hoton da yake so ya amfani da shi. Ke gani ga sunan website ɗin nan, pixabay.com. Bayan na shiga, kun ga wajen search, za ku ga inda ake searching abu, sai ku yi searching ku sa Islamic pictures ko mosque pictures. So kun ga ga sunan kala-kala, sai mutum ya zaɓa irin wanda yake so. So tunda ni already ina da hoton da na yi downloading wanda na fara nuna muku a video ɗin nan, so abin da zan yi kawai yanzu, kawai zan koma kan InShot ɗina tunda ina da hoton, ba sai na sake downloading sabo ba, sai na koma kan InShot ɗina. So bayan na shiga, sai na danna alamar video ɗin nan. Bayan na danna, sai na danna alamar new ɗin nan. Bayan na danna, sai na ɗauko wannan image ɗin da nake so na yi amfani da shi. Kun ga yadda image ɗin ya fito, ya fito a wannan size ɗin, wannan YouTube size ne, YouTube size ne. So muna son kuma mu samu abin da ya shafi irin TikTok, wato video ɗin ya zama mai tsayi, vertical kenan. So yanzu ya za mu yi mu canza shi zuwa vertical? Sai mu danna kan canvas. Bayan ka danna, sai ka mayar da shi, kun ga za ku ga alaman TikTok. So ya koma yanda ya kamata ya zama. So sai mu danna alamar mark ɗin nan. In bai maka ba, za ka iya amfani da hannunka guda biyu sai ka ja shi haka saboda ya ƙara fitowa da kyau. So yanzu abu na gaba da za mu yi shine mu rage ma wannan haske, ya ɗan yi duhu duhu. Kun ga wannan ya yi haske da yawa, so muna so mu rage ɗan hasken shi saboda in za ka yi amfani da farin text ya zama ya fito da kyau text ɗin sosai. Sai mu danna kan opacity ɗin nan, mu ɗan rage hasken shi kenan. Kun gani, kun gani? So mu ɗan rage shi kaɗan haka misali. Yawwa, ya danganta da yanda kake so. Ni na bar nawa a 69. So bayan ka gama, sai mu je mu sa mishi wato abin da ya shafi filter. Kun ga filter, za ka danna kan filter. Bayan ka danna kan filter, sai ka danna effect. Bayan ka danna effect ɗin nan, sai ka zaɓa, ka je under glitch. Kun ga glitch ko? So sai ka duba inda aka sa JPEG, gashi nan, gashi nan JPEG, sai ka danna kan shi. Kun ga yadda ya fito ko? Muna son mu ɗan rage gudun shi da yake yi sosai. Kun ga yana ɗan girgiza sosai. So ya za mu yi? Sai mu rage, sai mu yi amfani da wannan mu rage. Kun gani? Sai mu danna alamar mark ɗin nan, sai mu kai wannan abin da muka ɗauko effect ɗin nan, mu kai shi har ƙarshen bidiyo ɗin. Ga ƙarshen bidiyo ɗin nan, wato ƙarshen hoton. Amma ina so na ƙara ma shi kanshi image ɗin tsayi, wato bidiyo ɗin ya ƙara tsayi. Ya kai, kun ga yanzu yana saƙon 5 ne. So shi ma wannan hoton zan ƙara mishi. Sai na danna kan shi, sai na kai shi shi ma har inda nake so dai bidiyo ɗin ya zama. Ya danganta da suran Kur'anin da zaka, ayoyin Kur'anin da kake so a karanta.
In kana so har awa 1 ne ma duk zaka iya yi, zaka ta jan wannan har ya kai awa 1. So ni zan bar shi a minti 23, gashi nan. To haka shi ma wannan filter ɗin, bayan na wannan filter ɗin da na ɗauko, shi ma haka zan je in ƙara jan shi har ƙarshen wato image ɗin. Kun gani, ga ƙarshen nan, sai na kawo shi daidai ƙarshe. Za ku ga yayi ɗan magnetic, ya ɗan kama abin. Sai na danna alamar mark ɗin nan. Bayan na gama, bari na yi playing. Kun ga yadda yake fitowa ko? To yanzu sai mu fara ɗauko, wato za mu ɗauko text ɗin, za mu ɗauko wato karatun Ƙur'anin da za mu yi amfani da shi, wato audio ɗin. Sai mu danna alamar music ɗin nan. Amma idan kuma misali ba a audio baka da shi akan waya, ba audio bane yake, yana a matsayin video ne, ya za ka yi ka cire audio ɗin? Shine kawai sai ka je kan PIP ɗin nan, kun gan shi, sai ka ɗauko video ɗin. Idan ka ɗauko video ɗin, bari na nuna muku wani dabarar da za ku yi. Kun ga gashi nan, ni ma asalin video ne, kun ga yadda video ɗin yake, na Sudais ne. So yanzu ya za mu yi mu cire wannan video ɗin kada ya fito? Kawai ko ka jawo shi haka har ƙarshe, kun gani yadda na jawo shi ko har ƙarshen bidiyon, ba a ma ganin shi yanzu. Ko kuma hanya ta biyu da za ka yi shine ka je kan opacity ɗin nan, sai ku danna kan wannan edit ɗin nan, za ku ga opacity ɗin. Kun ga opacity ko? Gashi nan. Sai ka rufe shi gaba ɗaya kada ya ƙara, ba za a gan shi ba. Sai ka ja shi haka, kun gani. Kun ga yanzu ya ɓace, ba wanda yake ganin wani audio. To ni ma haka na yi, kun gani, ba za ka ga komai ba. To kun gani, yanzu kawai text ɗin mu, karatun Ƙur'anin kawai za a ji.
الحمد لله رب العالمين.
So Malam Sudais ya fara da bismillahi. To abin da zan yi kawai, daidai inda ya ce ya fara da alhamdulillahi, nan kaɗai zan nake buƙata. Abin da zan yi kawai sai na yi cutting. Bayan na danna kan karatun, misali a ce daidai nan ne ya ce alhamdulillahi, kawai sai na yi cutting. Kun ga split, sai in danna kan split, sai in danna kan wancan wanda bana buƙata, sai in danna delete. To daga nan daidai nan ne ya fara cewa alhamdulillahi, sai na jawo shi ya kai farkon bidiyo ɗin. Kawai ka matsa nan, sai ka ja shi har ƙarshe. Kun gani, kun gani, shikenan, very simple, ya kawo farko, ya zo farko, shikenan ka gama da wannan. Sai ka danna alamar mark ɗin nan. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine yadda za mu ɗauko text ɗinmu, wato rubutun Ƙur'anin da za mu ɗauko. Ya za mu yi mu je mu ɗauko wannan shi kuma? So yanzu za mu koma kan Google ɗinmu ne. Bari na koma na yi minimizing, na yi searching quran.com. Nan kun ga website ɗin, gashi nan, Nobel Quran, quran.com. Sai ka searching ɗin shi, sai ka shiga. Bayan ka shiga shi, kun ga yadda website ɗin yake. Duk suran da kake buƙata za ka iya zuwa kan nan kai. Kun ga za su ce search Quran, sai ka zaɓa suran da kake so ka yi amfani da shi. To misali yanzu Fatiha ne, ga ma Fatiha ne shine farko dama. So yanzu ya za mu yi? Kawai sai na sa mu shiga kan Fatiha ɗin nan. Kun gani, ga ayoyin nan tun daga wato sunan suran gashi nan ya fito, ga kuma sauran abubuwa nan, alhamdulillah, ga Fatiha, ga aya ta 1 da na biyu, duk ga su nan dai da fassaran su da kuma larabcin su. Kawai yanzu ya za ka yi? Sai ka yi copy. Kun ga alaman copy ɗin nan ko? In kuma za ka iya copy ɗin shi haka direct haka kamar yadda na yi. Kun gani, duk wanda ka yi, in dai za ka iya yi, shi kenan, sai ka yi copy ɗin shi. Bayan na yi copy ɗin shi yanzu kamar yadda kuke gani, na yi copy ɗin rubutun, sai na koma kan InShot ɗina, sai na danna alaman text. Kun ga text, sai na sa, sai na yi pasting. To idan ka yi pasting za ka ga rubutu sun fito da yawa. Mu kuma alhamdulillah kaɗai muke buƙata. Kawai sai na goge wannan rubutun da suka fito da yawa, duk bana buƙatan su. Mu iyaka alhamdulillahi rabbil alamin muke buƙata. To yanzu mun gama, sai mu, in muna so mu canza color ne, sai mu yi amfani da wajen nan mu canza color ɗin shi. Misali kana son ka yi amfani da ja ne ko, amma mu fari za mu yi amfani da shi a wannan bidiyo ɗin. Shadow, ga shadow nan, sai ka ɗan bashi shadow kaɗan, ka bashi black kamar yadda nake. Za ka iya ƙara mai ta hanyar nan, gashi nan, duk sai ka yi dai yanda kake so. Kake so ka bashi wato kamar stroke haka, sai ka bashi. Kun gani, ga wannan shi ma yayi kyau ko? Ka bashi stroke ɗin da kake so. So ni na ganin ba sai na bashi stroke ba. Za ku zaɓa yadda dai kuke so. Ga kuma wannan A ɗin da kuke gani shine in za ku canza font ɗin. Za ku ga font kala kala, sai ku zaɓa irin wanda kuke so. Kun gani, ni zan bar shi a wannan font ɗin. Shi asalin website ɗin yakan zo da font nashi daban. So sai ku zaɓa in kuna so ku bar shi. Ni dai ina da font a nan da yawa. Kun ga wannan, duk gasu nan font ne daban-daban. A ina na je na yi downloading? Nan wajen na shiga wato kasuwan InShot, su ma InShot suna da kasuwa.
In ka shiga za ka ga font daban-daban. Kun gan su duk gasu nan, sai ka zaɓa irin wanda kake so ka yi amfani da shi. Wasu free ne, wasu kuma ba free ba ne. In baka da paid application ɗin, ka mun magana sai na tura maka da InShot ɗin nawa, za ka iya amfani da shi komai for free. Ka ɗan rage mashi girma yanda kake so dai, gashi nan. Sai mu ƙara danna alamar mark ɗin nan. So sai mu bashi. To yanzu zan je in ji daidai inda malam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, inda ya tsaya a rabbil alamin ɗin nan, alamin, daidai inda ya tsaya a nan ne zan tsayar da wannan text ɗin. Kun gani, sai na kawo shi, misali a ce daidai nan ne ya ce rabbil alamin, sai na bashi a daidai alamin ɗin. Kun gane ko? Ko kuma ka kai shi har ƙarshe ma in kana so duka kai shi ƙarshe. Bari na kai shi har ƙarshe saboda mu samu wannan amfanin. Wannan shine idan za mu yi na biyun da na uku duka ba mun samu sauƙi, kawai sai dai mu dinga splitting, cutting and splitting, shikenan. Bari mu bai ku ga yadda nake nufi, abin da nake nufi. Kun ga yanzu daidai nan ya ce alamin, misali daidai nan ya ce alamin. Yanzu kawai sai na danna kan split. Kun gani, shikenan na gama da na farko. Ga kun ga na farko gashi nan, na yi splitting na farko. Kun ga yadda na farko yake. To yanzu bari mu gama da na farkon nan. Abu na gaba da za mu yi shine mu sa mishi animation. Kun ga nan, sai mu ƙara danna kan wannan, mu je abu na ƙarshe, shine wannan, dama shine ba mu taɓa ba, shine animation. Ku sa mishi in animation da out animation, ga su nan. Kun ga yadda text ɗin zai fito. Kun gani, ga out animation shi ma, sai ku bashi wanda kuke so, gashi nan. Kun ga bayan na gama zaɓen animation ɗin, zan iya rage mishi gudun shi, wato zuwan gudun shi, kamar in bar shi a 0.3 haka ko 0.4 ko 5 ma, duka da yanda kake so. Sai na danna alamar mark. Mun gama da wannan. Yanzu kawai sai na sake yin copy ɗin, saboda kun ga za mu yi na Turanci ai ko? Kada ku manta za mu yi na Turanci. Sai mu yi copy ɗin wannan na farko, wannan abin da muka gama gyarawa yanzu, mu yi copy ɗin shi. Kun ga ya zama guda biyu. So sai mu canza ko kuma mu fara jawo wannan, mu jawo shi haka. Bari na kai wannan sama shi kuma ɗan sama kaɗan. Yawwa, shi ma wannan sai na ɗan jawo shi haka su zama kusa-kusa, saboda akwai abubuwan da za mu ƙara sawa. So yanzu kawai sai na danna edit ɗin nan, sai na mai na can na goge wannan Larabcin, na ɗauko translation, sai na ƙara komawa kan wannan dai application ɗin. All praises be is for Allah, gashi nan. Sai na yi copy ɗin shi, text ɗin na asalin wannan Turancin. Ga shi kenan, very simple. Sai na danna kan copy. Yawwa, sai na koma na yi pasting a nan, gashi nan. Kun ga na yi pasting ko? So amma ya zama ya yi tsayi sosai. Ya zan iya rage? Kawai na danna kan space daidai Lord ɗin nan. Sai na danna kan space. Yawwa, kun ga yadda ya dawo. In ma bai yi ba, za ka iya rage mishi size dai, ka rage mishi yadda kake so. Ka yi amfani da hannunka guda biyu sai ka ja shi. Kun ga yanzu gashi nan text ɗin shi ma idan bana buƙatan, idan font ɗin ba su mun kyau ba, kada ku manta na ce ku je kan A ɗin nan, sai ku canza font ɗin da kuke so. Ga font nan daban-daban. Misali na bashi a wannan Roboto ɗin nan. Sai mu je abu na biyu, shine Ar-Rahmanir Rahim, shi ma mu canza. Haka za mu bi ɗaya bayan ɗaya. Amma wannan tunda na yi na farko, na san kun gane na farko. Bari na yi ƙarasa kawai, bari na skipping video ɗin, sai na ƙarasa, sai mu dawo mu ci gaba. Yanzu kuka duba mun gama, bari na yi playing ku gani.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Kun ga na gama da wannan. So abu na gaba sai mu sa mishi Suratul Fatiha, shine abun da ba mu sa ba. Kun gani, za mu sa Suratul Fatiha a nan, sai mu rubuta, mu yi copy ɗin text ɗin shi ma, mu rubuta Suratul Fatiha nan, sai mu je kan A ɗin nan mu canza mishi font. Bari na zaɓa irin wannan. So shi zai zama har ƙarshe ne, ba sai na, saboda ba za a canza ba, ba kamar waɗannan da na yayyanke ba. So zai kai har ƙarshen bidiyo ɗin ne shi kawai. To kun gani, sai mu kai shi sama shi kuma. Gama da wannan. Abun ya fara fitowa yanda ya kamata ko? So abu na gaba shine akwai wannan alaman play da na sa. Bari ku ga yadda zan ɗauko alaman play ɗin. So za ka danna kan wannan PIP ɗin nan ne. Bayan ka danna kan PIP, sai ka ƙara danna kan PIP, sai ka je kan materials, wato kasuwan wannan, sai ka je under atmosphere, ka yi scrolling, ka je har ƙasa, za ka ga alaman play ɗin. Ga su nan kala kala, za ka gan su. Kun gan su, ga su nan, ga ɗaya, ga wani nan shi ma a nan. Sai mutum ya zaɓa irin wanda yake so. Ni bari wanda na yi amfani da shi a bidiyo ɗin shine wannan. So sai na yi amfani da shi. Kun ga yadda ya fito ko? Gwanin ban sha'awa.
So gashi nan, zan ƙara mishi girma har ya kai ƙarshe saboda ya fito da kyau. Kada ya je ya kulle min rubutuna. Yawwa, kamar haka kun ga ya fito sosai. Saboda ina so na ƙara sa abin sunana a ƙarshe. Yawwa, kamar logo ɗina, kada wani ya ɗauka ko nashi ne. So sai ana iya sa logo, za ka iya sa logo ɗinka a ƙasa ko kuma ka sa sunanka. Kamar kun gani ina nakan amfani da AJY Media, so nakan rubuta, bari na rubuta AJY Media. Shi ma sai na bashi font daban, shi zan bashi font saboda sunan brand ɗina kenan. Duk wanda ya ga video ɗin, kila ya ji daɗin video ɗin, yana so ya follow ina domin ya ci gaba da kallon irin videos ɗin a shafi na, kun ga zai je AJY Media. So sai na canza font ɗin, na bashi Roboto Thin ɗin nan, irin wanda bashi da, sai na kawo shi ƙarshe haka. Kun gani, very nice. Shi kada ku manta za ku kai shi har ƙarshen video ɗin, gashi nan na ja shi, kun ga inda na jawo shi ko har ƙarshe. Yawwa, so amma shi ina so na bashi shi ma animation. Shi ina son animation ɗin ya zama continuous animation, wato ya ta motsi ba tsayawa, ba kamar wancan wanda na basu ba, su in za su shigo ne suke yin animation. To kun ga sai na zaɓa animation a nan irin wanda nake so, gashi nan. Na rage mishi gudu daga nan. Yawwa, kun gani. Sai in danna alamar mark ɗin nan, bari na rage shi. Kun ga na sa @AJY ne, duk wanda zai ya gani zai ce, "Ah, okay, to bari na yi following ɗin shi." Sai kun ga mun gama duka aikin da za mu yi.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Kun ga ai video ɗin ya kyau, haka za ku ta yi idan duk wanda za ku yi sai ku ta posting a shafin ku, kuna samun lada mai yawa. Kuna zaune a gida kuna samun lada kullum kullum, duk wanda ya kalla. Allah kaɗai san ladan da za ka samu da wannan abubuwan. Shi yasa nake cewa video editing, koyon video editing akwai samun lada kuma ga samun kuɗi. Yawwa, idan ka gama bayan ka samu ladan ka yanzu kana ta posting mutane suna kallo har lokacin da YouTube ko kuma Facebook kake ɗaurawa suna suka fara biyan ka. Kaga shikenan, alhamdulillah, sai ka dinga sa data kana ƙara samun lada sosai, kana ƙara ma haɗa wasu abubuwan da wanda ban ma koyar ba. To ina fatan kun ji daɗin video ɗin nan. To yanzu bayan mun gama duka wannan, kada ku manta za ku iya ƙara ma wannan ya kai sama haka, wannan suratul Fatiha, idan kuka ga rubutun sun matse muku saboda ku samu wannan. To yanzu bayan kun gama duka sai ku je kan save, sai mu yi saving. Kun ga 20 MB ne, sai mu yi saving a wannan. Shikenan. To wannan shine ƙarshen video ɗinmu. Ina fatan kun ji daɗin video ɗin. Kada ku manta ku yi sharing video ɗin domin wasu ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a video. Idan kuna da wani abin da kuke so ku tambaya, duk za ku iya tambaya a comment section, insha Allah zan ba ku amsa. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.